Yau fa hukumar 'yan sanda na jihar Kano sun yi babban kamu domin kamar ta gani sun ci nasarar aron gama da wannan kasitaccen barawon mai suna Abba Dujal, wanda ya shekara da shekaru yana ƙwace wa mutane wayoyinsu a jihar Kano yana hallaka su. Kuma babban abin da zai baku mamaki shine wannan Abba Dujal ɗin da ake magana akan shi ba da kanshi da kanshi ya kawo kanshi hukumar ɗan sanda, wai ya je ya ƙwace wani waya ya kashe shi ya kasa bacci, shine ya kawo kanshi da kanshi wajen hukuma.
To, ni dai ban sani ba, amma dai bana iya bacci, wanda kuma kafin da wannan abin bacci nake hadda min shari, amma bayan da wannan abin baccin ma gaba ɗaya na kasa. Bani da wata kwanciyar hankali, ina tsaye sai in kama hajijiya sai in faɗi, in na kwanta bacci sai in kama mafarki. Shine.
Me kake da kuɗaɗen nan na wannan?
Kai mai kwaje kunnen ku, dama an ce idan ka ci kuɗin wani ka zalunci wani ka ci banza, wani idan ka zalunce shi wallahi ba za ka iya bacci ba. Shi ma abin da ya faru kenan. To ga da labarin ya kasance, shi da wannan dan ta'adda mazaunin Wudil ne, an wayi gari a yau ɗin nan fa ya zo ya yi saranda a wajen hukumar 'yan sanda. Sunan shi na gaskiya Umar Awal, amma ana masa laƙabi da Abba Dujal. Wasu daga cikin ƙwace ko in ce ayyukan da Abba Dujal ya fi sun haɗa da daɓa wani mutum mai suna Boka wuƙa, sannan ya ƙwace masa wayar shi Infinix Hot 4i ya sai da ta 40,000. Ya ƙara daɓa wani mutum wuƙa a Kurna ya kashe shi, ya ƙwace masa wayar shi Samsung X26 ya sai da ta 160,000. Sannan haka zalika a Jigawa ya kashe wani mutum ya ƙwace mashin ɗin shi ya je ya sai da shi 300,000. Har yanzu dai an riƙe Abba Dujal, kuma kwamishinan 'yan sanda ya ce fa ba za a ɗaga duk wani ɗan ta'adda kafa ba. Da haka duk wani ɗan ta'adda ko wani mai kwacen waya fa ya maza maza ya yi saranda tun kafin lokaci ya ƙure. Wani dai kun san an taɓa ƙwace min waya a jihar Kano, shin kuma an taɓa ƙwace muku? Mu haɗe a comment section, ana samu dace. To bana kunna muku cikakken interview da aka yi da Abba Dujal, ku ji da kunnen ku.
Me sunanka?
Sunana Umar Awalu.
Wane suna aka fi saninka da shi?
Abba Dujal.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
A Wudil.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ya aka ka zo nan?
Laifi ne.
Ya aka ka zo? Kamo ka aka ko kawo wa kanka kai?
Da ƙafata na zo.
To ba mu labarin laifukan da kai ka kawo kanka.
Kisan kai ne. Na kashe wani bawan Allah akan wayarsa.
Ba mu labarin duk kisan kan da kai ka ba mu labari tiriyan tiriyan da lokacin da wa ka kashe, a ina ka kashe, da komai da komai.
A Jigawa daidai Ringin daidai babban asibitinsu na kashe wani bawan Allah akan mashin ɗinsa. Wannan na ɗauko shi na sayar da shi a Kano a matsayin ₦350,000. Na zo Kano daidai Kurna na kashe wani bawan Allah akan wayar shi ta kimanin 750,000 wacce ake ce mata suna Samsung S26. Na sayar da ta 160,000 an ban kuɗinta. Amma mai wayar na kai shi na buga mai wuƙa a ciki ya mutu. Wannan washe gari na zo na ana cewa wannan aka asibiti ya mutu bai rai ba gaba ɗaya. Na wuce kuma ta gurin. Sannan kuma sai wannan karan a nan cikin Sabon Gari na kashe wani bawan Allah wannan ake ce mai Boka akan waye shi ma wacce ake ce mata Infinix Hot 40i ta kimanin 140,000. Na siyarwa da babba wanda yake aiki a Park Center 40,000. Wanda ya duba akawun ɗin ya ga akwai 1,500,000 babba isiyeta. Wannan an ji kama shi ya gudu. Sannan kuma shi mai wayar na kashe shi, na kasa bacci, ina tsaye ma sai in faɗi. Na kawo kaina gurin ma'aikata.
Ban gane ka kashe shi ka kasa bacci. Muna so mu ga dalilin da yasa ka kawo kanka wurin 'yan sanda, shi nake so na ji.
Saboda bayan na buga mai wuƙa a wuya har sau biyu a gurin ya faɗi, na ɗauke wayarsa. To ni dai ban sani ba, amma dai bana iya bacci, wanda kuma kafin da wannan abin bacci nake hadda min shari, amma bayan da wannan abin baccin ma gaba ɗaya na kasa. Bani da wata kwanciyar hankali, ina tsaye sai in kama hajijiya sai in faɗi, in na kwanta bacci sai in kama mafarki. Shine.
Me kake da kuɗaɗen nan na wannan kayayyaki da kake yin fashin su kake siyarwa?
Ba komai ina yi da su.
Eh, misali me kake da su? Ai so muke muji.
Ɓangaren siyan sutura ko kuma wani abu wannan ko me zan siya dai kaina tsaye bana cewa wani isiya min, zan wa kaina kai tsaye don ina da yadda zan wa kaina.
Harkar kayan maye fa?
Bana shaye-shaye.
To sauran wasu abubuwa na banza fa da za a iya kashe kuɗin ba gaira ba dalili, kamar zuwa wasu wurare dai da sauransu.
Eh, babu wani abu da ya face neman mata.
A ina ke nan?
A Sabon Gari.
To a kai yanzu wannan abin ka kai shekaru nawa kana yi?
Zan kai shekara 12.
Kana yi?
Eh.
A taƙaice ƙwace da kake wa mutane da makamai, ka kwaci kaya kai na mutum nawa?
Ba za su yi ba a rayuwa.
A ina ka fara yin kwacen?
Wallahi na manta inda na fara yi, saboda an daɗe.
Kai ɗan ina ne?
Ni ɗan Wudil ne.
Bayan Wudil a ina da ina kake zama?
Garuruwa da yawa.
Me kake zuwa yi?
Sata.
To yanzu a nan cikin garin Kano a wani guri ka tare?
A Sanya Olu.
Sana'a me kake a wurin?